Manyan malaman sun bayyana cewa hakika mumbarin huɗuba ba guri ne da za a ringa yin wasu maganganu waɗanda ba na mas'alar addinin Musulunci ba. Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na jihohin Arewa, ya bayyana yadda ya kamata limamai su ja hankalin al'umma akan ɗan takarar da ya kamata su zaɓa.
Hakika wajibi ne akan liman ya nuna mutane hanyar da ya kamata su bi. Amma a halin yanzu idan liman ya fito ƙarara ya ce a zaɓuwa ne, to mutane za su ɗauka cewar kuɗi aka bashi don haka ya zo yi wannan. Kuma wannan zai iya jawo masa wulakanci da cin zarafi daga wajen ko mamunsa ko kuma waɗansu mutane ɓata gari. Zai fi kyau ya zama na cewa liman ya yi addu'a akan Allah ya ba da shugabanni na gari, ya kuma faɗi kyawawan sufofi da ya kamata mutane su yi la'akari da su wajen wanda za su zaɓa a lokacin zaɓe. Sannan kuma tun wuri ya kamata limamai su fara nuna wa mutane wa ya kamata su zaɓa a siffa ba a suna ba. Sannan kuma wajibi ne akan limamai su sani cewa su bari 'yan siyasa suna wasa da su don suna ba su kuɗi ko kuma don suna kishi ko kwaɗayin a ba su mukami ko kuma gwamnati dama da su. To wannan ba zai taimaki addini ba, ba zai taimaki al'umma ba, kuma zai ƙara taimaka 'yan siyasa su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Da haka wajibi ne limamai su zama suna da wadata domin kada su zama wato yaran 'yan amshin shata, sannan kuma lalle su kaucewa kwaɗayi da haɗama da kuma neman gwamnati da su. Wannan duk rauni ne da yake hana su faɗar gaskiya kuma yake sa su mara son zuciya baya.
Shi ma Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman jihar Kano, ya yi ƙarin haske akan lamarin.
Babu shakka wannan taro yana da matuƙar muhimmanci, kuma a cikin jawabin da na yi na bayyana cewa ita wannan majalisa ba ta siyasa, domin mutumin da yake uba kowa nasa ne, mu babu inda ba mu da mutane. Saboda haka nake so in ƙara jaddada kira ga limamai, duk mutumin da ya san shi limami ne, dan Allah dan Annabi kada ya yi siyasa akan mumbari. Domin abin da yasa idan ka ce za ka yi siyasa akan mumbari, to kai ka ce wane ne naka, wane ne ba naka ba. Wannan ai ina ganin bai daidai ba. Saboda haka ya kamata limamai da Allah a yi ƙoƙari a kauce wa siyasa akan mumbari. Siyasa ra'ayi ne, kowa yana da ra'ayinsa, to ba akan mumbari za ka yi. Mumbari wannan na manzon Allah ne, kana wakiltar Allah da Annabi ne da sauran magabata na musulunci. Saboda haka ya kamata ka tsaya akan wakilcin da kake musu. Idan ka je ka samu naka mumbari, to sai ka yi siyasa abin da kake so. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata a ce liman ya dinga kintsa harshensa, baƙan magana ko ashar ko kuma gyatsewa akan wani wanda ake jin nauyi, to wannan bai dace da limami ba. Saboda ina fata limamai za a ƙara kintsa harshe, banda cusa ashar, banda kuma magana wacce ta saba wa'azi wanda ya saba wa tsarin wa'azin manzon Allah.
A ƙarshe Malam Ibrahim Khalil ya yi kira da limamai da su kasance masu sana'a ko aikin dogaro da kai. Umar Adam Ali Rano, a labaran Muhassa.